Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 20. Sai ya zaɓi soyayyarta da kyautata mata kawai, ko da ba za ta mayar masa raddi ba. Shi babban tashin hankalinsa ma bai fice na lafiyar da ta yi mata ƙaranci ba, tsawon watanni 2 kenan, yau zazzaɓi gobe ciwon kai, jibi na ciki, kullum matsaloli sababbi. Ya yi kuma juyin duniya ya kai ta asibiti ta nuna masa ta yanke fita har ranar mutuwarta. Ya san duk cikin muntukus ɗin da take masa ne, wato ta kashe kanta ta bar masa duniyar. Ko yanzu, zai iya ɗorar da auren kyakkyawar mace da ɗawainiyarta, wacce ta bambanta da sauran mata, sai dai bai ɗebe ƙauna ba, yana saka ran akwai nasara da zai girbi ribar abin da ya shuka. Wata rana ya tashi da zazzaɓi, Hindatu na ta fama da ɗawainiyarsa, kasancewar a ɗakinta yake, amma shi hankalinsa na kan mai ciyar masa da Faɗima da yi mata sauran hidimominta. Bayan ya karya da ƙyar ya sha magani ya ɗan kwanta, yana cike da fatan idan ya farka ya ɗan ji ya ware, ya je ya yi hidimar Fatima, amma fatansa bai ci ba, sai ma abin da ya ƙaru. Cikin wannan magagin ya samo shawara, inda ya umarci Hindatu kira masa Malam a wayarsa, wayar na shiga ta miƙa masa. Bayan sun gaisa Malam ya yi masa jaje, saboda ya ji canji a muryarsa. Abdullahi ya ce, "Malam don Allah ka taimaka min ka ba mu aron Maryam ta ƙarasa mana hutun a nan don ta dinga taimakon Fatima da 'yan ayyukan gida, saboda ita ma ba ta da lafiya, yanzu ma muka dawo asibiti gaba ɗaya." Malam ya ce da shi, "Asha, mai ya same ta ita kuma?" Sai da Abdullahi ya ja fasali sannan ya share ƙarya, "Faɗuwa ta yi a banɗaki ta buge kafaɗa." Malam ya jajanta sannan ya ce, "Babu komai, ka yi wa Maryam ɗin waya ka ce ta taho in ji ni, don ba na gida a halin yanzu, kuma sai dare zan koma." Abdullahi ya yi godiya suka yi sallama ya yi fuska ya kira Maryam, ya ce mata, "Kin ga Maryam, ko me kike yanzu ki ajiye, ki haɗo kayanki ki taho nan, na tambayi Malam ya ce na sanar miki ki zo yanzu, don Allah akwai wata kafa da nake son ki toshe min." Bai jira cewarta ba ya kashe wayar, yana jan bargo don ba ya son irin kallon da Hindatu ke masa. Ta gaji da kallonsa dole ta soke kishi da ɓacin rai ta basar. Ko awa ɗaya Maryam ba ta haɗa ba ta ƙaraso. Yana jiyo sallamarta da surutanta da su ya tashi zaune yana Allah-Allah ta shigo, don kar ya fita ya cika azarɓaɓi. Can ya ji shigowarta falonsa tare da su Hindatu. Ya lallaɓa ya fito falon ya yi fuska ya zauna, don ya san tsegumi da neman rigima ya kawo su Sa'adiyya, a dai samu abin da za a yi masa ƙorafi. Maryam na gaishe shi tare da yi masa sannu, shi kuma idonsa a kan jakarta da ta janyo. Ya ce, "Ki sauka wajen Fatima, ba ta cika jin daɗi ba ne, ga shi ni ma haka, sai ki dinga taimakonta da wasu abubuwan. Ina tsammanin yau ko karyawa ba ta yi ba, tashi ki je." Da kuzarinta ta miƙe tana bayyana jimami, "Allah ya sawwaƙe, bari na ƙarasa." Ya koma ya kishingiɗa yana faɗin, "Na gode Maryam." Ya yi murmushi. Maryam na fita Sa'adiyya ta hau rabta salati da inna lillahi, ya yi kamar bai san tana yi ba. Hindatu ta muskuta ta ce, "To wai me ya hana ba ka zube mata barori ba?" Ya yi shiru kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya tanka ɗin saboda ba baƙuwar mallakar barorin ba ce, zai fi armashi idan ni na zama baranta. Sa'adiyya za ta yi magana Hindatu ta yi saurin tare ta, don son za ta hargitsa musu gayyar. Ta ce, "Kuma kamar babu riba." Ya amsa ba tare da ya nuna damuwa ba, "Ke ce kike ganin haka, tunda ba ke ya shafa ba, amma dai kin san idan babu kwaɗayi babu dalilin da zai sa a lashi wuta. To ki ji a ranki ƙoƙari ke buɗe ƙofar da ke kulle." Kufalalliya Sa'adiyya ta kasa haɗiyewa, "Babu wata riba wallahi, ita ta zo bauta amma ita ake bautawa. To wai ita ta biya sadakin ne ko kai?" Ita ma tana rufe baki ya amsa mata, "Akwai riba mana tunda ba don ta yi wahalhalun gida na aure ta ba. Abin da na aure ta dominsa na samu, don haka babu ruwana da biyan sadakinta. Bautar da nake mata idan akwai lada Allah ya ba ni, idan kuma babu fa?" In ji Hindatu tana kallonsa. Ya ce, "Allah ya sa ya zama kafara." Sa'adiyya ta ƙara kufula ta gyara zama ta ce, "Abuturrab kana zunguro maganganu fa. Ɗazu haka ka ce wai ita baƙuwar barori ba ce, to mu ne baƙin barorin kenan? Ko ba ta san kai talaka ba ne ta aure ka?" "Ta sani akwai ɗawainiya a gidan talaka, kuma tunda ba ita kaɗai ba ce a cikinsa, ta sani tsaf dole ta zage damtse ta yi abin da sauran 'ya'yan talakawa suke yi. Kai ma kuma tilas ka daidaita mu, tunda alfaharin mace shi ne gidan mijinta, ba na iyayenta ba." Ya ƙara yin fuska.
Idan ta san ni talaka ne ta aura, ina tsammanin na fi ta sanin ba ni da wadatar da zan samar mata jin daɗin da ta saba da shi. Idan kuwa babu maganar shiga haƙƙi, na gamsar da kaina hikimata ta zaɓar bauta mata da ƙarfi ƙwanji don samar da zaman lafiya a tsakaninmu. Kuma kar ta tsane ni saboda neman ta ta rasa, sai dai kawai idan akwai wacce ta haife ni a cikinku, sai kawai ta ladabtar da ni. Sa'adiya ta miƙe saboda kaiwa bango tana cewa, kan naka kawai ka gamsar, ita dai ihu bayan hari kake a wajenta, ga shi nan tana son kai ka kabari da baƙin ciki, don ma ba ka da ɗa balle jika, bare ta mayar da shi marayan ƙarfi da yaji. Tana hanyar ficewar yana ta ba ta raddi, da baƙin cikina ajali ai da Fatima ba ta tarar da ragowar ruhina ba, naki da tuni ya mayar da ni gawa. Babu yacce ta iya dole ta fice ɗin, sai Hindatu ta bari da 'yan kame-kame. Allah Abuturrab ka mayar da hankalinka, ba a taka ruwa a daki ruwa, matsayin Sadiya da Fatima ɗaya ne a wajenka, bai kamata ka dinga ɗaga haƙarƙari a kanta haka ba, ga shi kana ta faman numfashi. Ya saki dogon tsaki ya ce, kun damu da larurar tawa ne Hindatu, hassadarku ta fi ni kima a idonku, saboda haka duk wacce ta ce kulle zan ce cas, in ya so daga yanzu ta yanke ciyar da ni tunda ita ta auro ni. Ke kun fara fitina ta wallahi, kullum magana ɗaya ake yi ta yagwangwana ta, kun hana kanku sukuni, kun hana ni, kun koya min masifa kun koya mata. Ita ma Hindatu da ta ga abin ba sauƙi sai kawai ta bar masu ɗakin. Duk da a bakin Maryam Fatima ta ji labarin zazzaɓin Abdullahi, ta yi dabarar haɗiye rashin saninta, sai dai ɗauko mata Maryam ɗin da ya yi wani tasiri a zuciyarta, har ta ji wani ɗan sanyi. Zuwan Maryam ɗin ya yi mata daɗi, don tana da tarin buƙata, kamar na ɗebe kewa da wata hidima tata ta musamman da ta shafi sirri. Don haka ta karɓi Maryam hannu biyu fiye da zaton mutum. Maryam kuma ta canji Abdullahi inda ta dinga yi mata hidima kan jiki kan ƙarfi kusan fiye ma da Abdullahi, tunda dama ita mace ce. Kwanaki ukun da Abdullahi ya yi yana jinya, kwana ɗaya a ɗakin Hindatu biyu a girkin Fatima, sai suka zame masa wasu kamar na sallah. Ya samu hutu kuma ya samu kusanci da hira tsakaninsa da Fatima, domin ba ta karɓi girki ba, sai ya kwashi jinyar tasa ya tare a can ɗakinta. Babu halin ta ɗaure masa fuska, kuma dole ta dinga yi masa sannu tana nuna masa kulawa, saboda idon Maryam da ke tare da su. Da dare ma dole suka kwana ɗaki, duk da ta takura kanta ne a kan sofa. Kwanan Sadiya ɗaya da karɓar girki ya dawo gida da yammaci, ya ci karo da Maryam za ta shiga gida, sai ya ji babu daɗi a ransa, don Malam ba ya son fitar su Maryam, kamar matan aure yake kulle su, to ina ta je? Tana yi masa sannu da zuwa yana ɓata fuska da tambayar ta, ina kika je? Ta ɗaga masa ledar da ke hannunta mai ɗauke da tambarin wani famasi ta ce, Anty Fatima ce ta aike ni. Ya bi ledar da kallo cikin rashin fahimta ya ce, kika siyo mata me? Sai ta yi dariya kawai tana cewa, oho rubuta min ta yi, na zaci ma magani ne. Da sauri ya miƙa hannu ya karɓi ledar ya zazzago abin ciki, sai numfashinsa ya nemi ɗaukewa, ya zare ido yana kallon Maryam, ya ce, me za ta yi da PT strip? Fuskar Maryam ta bayyana tsoro saboda rikitar da ta gan shi a ciki. Ta ɗebo in'ina tana cewa, ni wallahi ban sani ba, ban ma san meye ba. Zuciyarsa ta ƙara saurin bugu, numfashinsa na son shaƙewa. Da ƙyar ya dake ya miƙa mata tare da murmushin ƙarfin hali ya ce, ungo kai mata. Maryam ta wuce sukuku, shi kuma sai shiga gidan ma ya gagare shi gaba ɗaya, saboda fargabar yacce zai je wa Sa'adiya a rikice, ƙila wannan ya janyo su tashi ɗan ƙaramin yaƙi, saboda ruɗanin da zuciyarsa ke ciki. Fata fargaba sun haɗe masa waje ɗaya kawai, sai ya shige cikin motarsa ya dinga fama da rigimarsu. Sallar magariba ta tashe shi, ya wuce masallaci amsa kiran Mahalicci, tare da ɗokin kai wancan fatan nasa gare shi. Sai ƙarfe 9 ya nemi gida, bayan ya sallaci sallar isha. Da daɗewarsa a wajen bai hana shi shiga gidan a birkice ba, saboda tsananin ƙaunar haɗa ido da Fatima da ya mamaye ransa. Ba kuma haɗa idon kawai ba, har da ƙaunar sauke mata tambaya ɗaya kacal, wadda a ma'auni ta fi dutsen Dala nauyi: a kawo maka abinci? Da tambayar da Sa'adiya ta kori shirun da ke tsakaninsu kenan, bayan ta gama cikarta da batsewa, shi kuma ya nuna halin ko-in-kula. Ko a nan ma sai aka kuma kwatantawa, domin girgiza mata kai ya yi alamar kar ta kawo.
Tunda bai ga amfanin tambayar ba. Sadiya fa ta zo wuya iyaka, ta haɗiye wani ƙaton ƙululun baƙin ciki ta ce, "To wai me ya sa ba za ka sallame ni gaba ɗaya ba, ka haɗa mata kawai da kwanakin nawa, sai ka bar ni gadin ɗakinka kawai, tunda ba zan ce ka bar ni zaman 'ya'ya ba." Ya share ta, fuskarsa a haɗe ya ɗauki remote ya latso tashar kallon ƙwallo, sannan ya ajiye remote ya wuce firij, ya ɗauko fura ya markaɗa abarsa cikin matsakaicin jug ya haɗo da kofi, ya dawo ya zauna ya fara sha, hankali kwance abinsa. Da ta kalle shi sai ranta ya ƙara mugun ɓaci. Kamar ta miƙe ta rufe shi da duka, sai ta zabga wani ƙaton tsaki ta ce, "Meye amfanin zama da maƙiyi don Allah? Na rantse maka yacce kake jin ka tsane ni haka nake jin tsanarka, don dai kawai ba zan iya sakin kaina ba ne." Nan ma ya shanye ya ƙi tanka mata, abin ya dame ta ya dinga gudu kenan, ga shi kuma bai tsira ba. Ya kasa gane wannan bala'in na Sa'adiyya, wacce ke neman so da masifa. Har ta ƙaraci maganganun cin fuskarta bai tanka mata ba. Ta fice daga falon cikin fushi, shi kuma ta ba shi damar fita ya tunkari ɗakin Fatima da nufin yi mata bankwana, ita ma da nata cin kashin ya ƙwanƙwasawar duniya ta share shi, don Maryam ta yi barci. Dole ya kwashi sassanyar gwiwar ya doshi ɗakin Hindatu domin yi mata tata asubar ta garin. A ranar bai yi barcin kirki ba saboda tsabar fata da fargaba, ya rasa inda zai aza tunaninsa, a kan farin cikin Fatima ko kuma a farin cikin yacce cikin zai iya matsanta mata zama da shi, ko kuma idan labarin bai kasance haka ba, a kan baƙin cikin yacce za ta iya masa wasarere da cikin. Da ya rasa mafita sai ya zaɓi ta tashi ya kai wa Ubangiji kokensa na godiya tare da neman ɗauki. Da safe ma bai samu ganinta ba, ya samu shiga falon, saboda Maryam ta tashi har ta fara hidimominta, amma ɗakin uwarɗakin a kulle, sai ya share ya fice kawai, don ya lura da take-takenta, idan ya matsa sai ta tsinka shi wajen Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Fatima ke faɗa tana maimaitawa, tana ja da baya da jikin jan jiki, bayan ta yarda tsinken gwajin da sauri, tana bin kayan gwajin da kallo tare da shafa cikinta, lokacin da take ja baya kamar ba su ba, cikin take son gudar musu ba, wanda ke jikinta. Ta runtse ido ta girgiza kai da ƙarfi tana ɗokin abin da ya faru ya zama mafarki, amma hakan ba ta samu ba, sai cikin nata ne ya yi mata inkiya da wani ƙaramin motsi da bayar da shaida. Ta silale cikin jiri zuwa kan mat shower ta zauna, cikin kuka da girgiza kai tana haɗawa da ambaton "A'a, a'a, insha Allahu ba zai kasance ba." Fiye da rabin awa tana fama da kuka da wannan sambatun, can ta miƙe da wani ƙarfin hali, kamar na ɗan daudun da ya kama ƙadangare, ta kuma farke wata takarda ta canza ta sake wani gwajin, tana tsaye a kansa ba ta ko ƙifta ido ba har lokacin ya cika ta zare tsinken, shi ma ta shiga gadinsa fiye da mintuna 5, sannan ta ɗaga shi cikin bugun zuciya. Har yau ba ta canza zani ba, yanzu ya fi ɗazu fitowa rangadadau ma, kamar ya san shakka take, kawai sai ta kece da kuka. Tun kafin 5 ta cika Abdullahi ya dawo gida, a hikimarsa ta neman dalilin da zai samu ganin Fatima su keɓe, idan ma da hali ya tambaye ta sakamakon da gwajin ya bayar. Har 5:30 yana zaune a ɗakinsa, Sa'adiyya ba ta leƙo shi ba, bare ya hutar da tata zuciyar, har ya samu damar tafiya ganin Fatima. Ga shi kuma yana ƙyashin bin ta ya rarrashe ta, tunda bai ga laifin da ya yi mata ba. A ƙarshe kawai sai ya faɗa wanka ya shirya ya zari makullin mota ya nufi ɗakin Fatima, ya same ta da Maryam suna cin tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa kwano ɗaya, suna gaisawa shi kuma yana duban agogo, sannan ya sauke ganinsa a kan Fatima, wacce kallo ɗaya ya yi mata ya karanto damuwa a ƙwayar idonta, ya ce, "Abincin dare kuke ci ko na rana?" Ta yi murmushin yaƙe ta kawar da kai, da haka kuma ta bar tambayar tasa ta bi ruwa, saboda maƙoshinta ya toshe da haushinsa, ba ta ko ƙaunar buɗe ido ta gan shi. Sai Maryam ce da take zaton jikin da Fatima ke ji ne ya hana mata magana, ita ta amsa masa, "Na rana ne, Anty ta kasa cin komai sai tuwo." Shi ma ya gyara zama a gabansu ya watsa hannu a kwanon yana cewa, "To Anty sannu, dama yanzu shigowa na yi mu je asibiti, daga nan sai mu mayar da Maryam gida tunda ni na samu sauƙi." Sai da ta ja fasali sannan ta amsa, "Rashin son cin wani abinci sai wani, ai ina tsammanin ba cuta ba ce ra'ayi ne kawai, saboda haka ni ba za ni wani asibiti ba."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.